Hanya ce wacce take da matuƙar muhimmanci ga wanda suke yin trading a DEX. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo, da yarda Allah zan nuna muku yacce za ku analysis ba tare da domin gano wasu muhimman bayanai. Abin da nake buƙata da ku shine wannan channel ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi share saboda su ma sauran al'umma su amfana. Sannan abin da ake yi, ku kalla tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, saboda idan baka fahimta ba ka kalla, ka kuma kalla, ka kuma kalla, ka kuma kalla. Yanzu a gurguje, na farko abin da za mu yi shine za mu zo cikin DEX Screener. Za mu zo cikin DEX Screener. Na farko idan muka zo cikin DEX Screener, ko dai mu yi amfani da Pump ko kuma mu yi amfani da normal tokens. Kun gane, domin na nuna muku wasu abubuwa. Yauwa, to yanzu gashi mun zo cikin DEX Screener. Yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauki wannan tokens ɗin, gashi Zreal ɗin nan. Za mu gwada yin bincikenmu akan wannan project ɗin. Sannan project ɗin akan PumpSwap yake. Shi wannan project ɗin mai suna Zreal akan PumpSwap yake. To za mu ɗauke shi domin mu gwada yin bincike, mu nuna muku wasu abubuwa masu muhimmanci. Yanzu idan muka ɗauki wannan tokens ɗin, za mu ga tokens ɗin nan awar shi 4. Sannan kuma me yana da market cap na dala miliyan 4,800,000. Sannan yana da volume na dala miliyan 4,300,000. Kun ga volume kenan ya fi market cap. Kuma wannan tokens ɗin da kuke gani ba wai tsohon tokens ba ne ba, awa 24 da ƙirƙirar wannan project ɗin. To ya za ka yi ka gano wannan bayanan masu muhimmanci? Abin da aka yi ka gano wannan bayanan masu muhimmanci, to za ka taɓa wajen nan gurin ne inda aka sa ESP ɗin nan domin ka tafi Blockchain Explorer, wanda a nan ne za ka iya gano wannan tokens ɗin za a yi ma rug pull ɗin shi ko kuma me. Sannan kuma da dukkan wani on-chain analysis, wannan wata hanya ce da iya ita akan iya a duba project. Yanzu idan muka kalla nan gurin shine price. Kun gane, price kenan inda na zagaye, gashi shine price. Kun gane, sannan nan gurin kuma shine market cap. Sannan nan gurin shine total supply. Sannan nan gurin wajen social channels shine inda za ka bibiya domin ka daɗa zuwa ka yi analysis akan wannan project ɗin, wanda bacin duk mun zo nan gurin mun gama bayanai, za mu zo nan gurin mu duba. Sannan nan gurin shine holders, gashi nan ainihin holders mutum 3,710 ne, wanda wannan su ne holders suke riƙe da wannan project ɗin. Saboda wani zubin akan samu wannan. Sai token name, gashi tokens name ɗin nan shine Supercoin Zreal. Sai decimal, kamar ina ga shine na shida akan DEX Screener. Sai authority details, nan gurin idan ka taɓa authority details za a nuna maka na farko mint authority, ba za a iya minting ba. Sai freeze authority, shi ma ba za a iya freezing ɗin wallet ɗinka ba idan ka siya. Sai kuma update authority, metadata kenan, ba zai yiwu a yi updating ɗin wannan tokens ɗin bayaninsa ba domin a yi scamming ɗin mutane da sauransu. To yanzu ina gizo yake ƙoƙi? Sannan nan gurin kuma creator shine wallet ɗin wanda ya ƙirƙiri wani project ɗin, gashi. Nan gurin kuma shine transaction signature, nan kuma time, lokacin da aka riga aka ƙirƙiri wannan project ɗin. Sannan sai nan gurin kuma ina gizo yake ƙoƙi? Sai aka ce nan gurin first mint ɗin nan shine okay, first mint authority, okay. Sai nan gurin wannan true ɗin nan yana nufin token extensions. Abin da ake nufi da tokens extension shine gurin da yake da muhimmanci ma na wannan bidiyon. Akwai abin da Solana blockchain yana daga cikin abu masu muhimmanci wannan token extension. Sannan akwai abubuwa da ake dubawa irin su liquidity da sauransu, su ma duk a cikin nan gurin. Token extensions ɗin nan wani tsari ne wanda Solana blockchain suka ƙirƙira a 2022, wanda suka daina amfani da SPL, wanda wannan wajen tokens, wannan token extensions ɗin yakan iya wai dev a bawa creator dama ya yi updating ɗin wasu bayanai bacin ƙirƙirar wannan project ɗin. Kun gane, shine token extensions, wanda wannan abubuwan ana kiransu da F5. F5, wannan abubuwan da shi developer ko shi creator zai iya canjawa bacin ya ƙirƙiri smart contract, wanda canja su Abu ne mai hatsari wanda canja su shi yake jawa a yi rug pull na tokens. Na farko, akwai abin da ake cewa mint authority. Idan aka ce mint authority, shine developer a nan gurin zai iya rabuwa da tokens ɗin ya je ya ƙirƙiri wani project ɗin domin ya gina wancan, wannan kuma ya lalace. Sai kuma freeze authority yana nufin a ce shi wanda ya ƙirƙiri wannan project ɗin akwai adadin wani transactions da idan ya gano wata wallet ta yi, zai iya blocking ɗin wannan wallet ɗin akan ko da ta siya ba za ta iya siyarwa ba. Sannan na uku, akwai abin da ake cewa transfer fee, wanda shi ma yakan jawo project ya ruguje. A ce idan mutum a misali ya siya wani percentage na wannan tokens, akwai wani tax da za a zara. Sannan abu na huɗu, akwai abin da ake cewa transfer hog up. Shi kuma idan a ce mutum ya siya tokens, zai iya ƙi siyarwa, ko kuma idan ya siya ka ƙi siyarwa, ko kuma a hana ka siyarwa, ko kuma idan ka zo za ka siya a hana ka siyarwa. Sannan na shida, akwai abin da ake cewa metadata. Shine mutum ya canja bayanai kamar irin su suna da social media handle da komai na wannan project ɗin, wanda wannan abubuwa guda biyar, idan ka zo nan gurin tokens extension true ɗin nan ka ga an sa false, to a cikin wannan abubuwa guda biyar ɗin ɗaya zai iya faruwa da wannan project ɗin, to ka guji kanka da shi. Kun gane? Idan kuma ma a Pump.fun ka je kana yin trading sai ka ga haka, to kana ganin haka kar ma ka ga an sa false a gurin kamar alamar ƙarya, to kar ka siya wannan project ɗin saboda za ka iya ka faɗa bala'i. Sai kuma nan gurin wajen wannan tax ɗin an sa @meme, yana nufin wannan tokens ɗin meme ne, meme coins ne. Sai kuma nan gurin Pump.fun. Sai nan gurin idan muka taho aka ce tokens address, ko gani, sai ka ga token program owner ko wannan tsarin da na gaya muku na 2024. Sai nan gurin idan muka zo nan gurin, na farko akwai transfer. Gashi wannan gurin transfer yana nufin yacce ake yin transfer wannan tokens ɗin daga wasu wallet zuwa wasu wallet ɗin. Idan muka kalla, wanda wannan wallet ɗin sun haɗar da wallet na liquidity da kuma normal wallet na Tradex. Wanda idan muka ga wannan OKX router ɗin, yana nufin transactions ne da aka yi tsakanin wallet da kuma wallet ɗin, ko kuma transfer ne da aka yi tsakanin kamar wallet daga wallet, ko kuma transfer daga OKX router zuwa wannan, wanda adadin transfer da aka yi gashi nan za ka gani a sama an yi transfer su 37,000. Sannan idan muka kalli wannan Pump.fun AMM, yana nufin liquidity wallet kenan, kamar a ce daga wata wallet ɗin aka yi transfer tokens ɗin zuwa cikin liquidity wallet. Kun gane? Wannan shine. Za ku gani idan kuka kalla za ku ga Pump.fun AMM, wato Pump.fun Automated Market Maker, wallet ta liquidity provider wacce aka yi amfani da shi. An yi transfer wannan tokens ɗin zuwa OKX, an yi transfer daga nan gurin zuwa nan gurin. Kun gane? Sannan sai wajen transactions. Nan wajen transactions yana nufin adadin yacce ake yin swapping. To a nan gurin shi ma akwai wani abu na biyu bacin wancan token extensions wanda yake da muhimmanci, wanda ake cewa protocols ko kuma programs da suka taimaka wajen yin wannan transactions ɗin. Kun gane? Yanzu idan muka zo muka kalli nan gurin, za ka gani, za ka ga akwai abin da ake cewa simple transactions, transaction mai sauƙi, akwai kuma mai transactions mai tsanani wanda ya ƙunshi dApps da dama. Kun gane? To idan ka zo nan wajen programs ɗin sai ka ga a misali an sa maka, ka ga yanzu wannan za mu gani tambarin Solana ne, gashi tambarin Solana, tambarin Solana, yacce ake yin swapping. Idan ka ga a misali an sa maka kamar PF, ana nufin pound pound plus 4, to yana nufin wannan transactions ɗin da aka yi bai yiwu ba sai da aka samu taimakon protocols kamar ko programs ko kuma mai a ce dApps guda huɗu wanda wannan aikin guda huɗun shine idan kamar a Pump.fun ne, na farko ta farko tana calculating na amount ɗin tokens. Kamar yanzu idan na zo zan siyi tokens, sai a ce to wannan mutumin ya yi lissafa na adadin zan siya, wannan ya taimaka mini na yi swapping, wannan ya taimaka min ya zari transfer, ya zari charges, wancan kuma idan aka ɗebo ya updating ɗin funding curve. Kun gane? Shine abin da ake nufi. Sai nan wajen activities, nan gurin shi ma ana samun bayanai masu muhimmanci. Kun gane? Shi yasa nan ku ga wani zubin an ce muku plus five, plus two, plus three da sauransu. Kun ga nan activities shine wajen yacce, yawwa, kun ga nan gurin, yawwa, bara na nuna muku. Nan ma ga wani bayani mai muhimmanci. Kun ga na farko nan gurin wallet ce ko? Gashi minti 9 ta yi swapping ko?
Da ta yi swapping ɗin wannan tokens ɗin har guda 80,000 da wani abu, wanda darajar shi ya kai SOL nawa? Na dala 400 da wani abu. Kun gani? Gashi inda aka yi transactions ɗin. Kun gani, source kenan. Sannan nan gurin an yi shi ne akan mai PumpSwap, DEX ɗin PumpSwap, wannan alama. Sannan kuma wannan an yi shi ne a OKX wallet, amma kuma me ta PumpSwap aka ɗebo tokens ɗin. Wannan an yi shi a OKX wallet amma ta PumpSwap. Wannan kamar Plus BM ko, ok, Plus BM da shauransu. Kun gane? Shine amfanin wajen activities ɗin nan, domin ka gano hanyoyi da aka bi aka yi transactions ɗin, kamar a ce irin DEXs da shauransu. Sai kuma nan wajen holders, ana bi a gano adadin holders a nan gurin, wanda holders ɗin sun haɗa da liquidity wallets, liquidity providers da shauransu. In kun ga wannan wallet ɗin tana riƙe da 59% na wannan tokens ɗin. Kun ga red flag na farko kenan, wanda darajar shi ta kai dala miliyan 2,970 da wani abu. Shi sa tun a tokens ɗin za ka ga market cap ɗin shi, volume ɗin shi ya fi market cap yawa. Sannan ga wannan tana riƙe da 2% gaba ɗaya liquidity wallet. Ok, liquidity wallet tana riƙe da 2%, wannan wallet 59%. Idan ka zo kana analysis sai ka ga haka, sai ka ce to a bar shi lafiya, amma sai ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci ba. Kun gani? To sannan ga shi nan gun aka ce top 10 holders, su kuma suna riƙe da project ɗin nan wanda darajar shi ta kai miliyan saba'in da 73%, guda miliyan 700, wanda wannan wallet ɗin ita ta yi causing ɗin wannan troubles ɗin. To yanzu idan ka zo bacin ka duba nan, sai wajen analytics na shi kuma nan gurin, idan kamar project tsoho ne ya kai irin kwanaki, ana duba yanayin wasu abubuwa da dama na wannan project ɗin. To kun ga yanzu wannan ma ana iya ganewa. Na farko wannan shine price, yacce aka samu tashin farashi tun daga nan ƙasa. Yanzu idan muka duba tun daga nan gun, gashi nan kamar curve ne haka. Kun gani? Kun gani? Gashi nan in ka taɓa za ka ga ran 17 ga watan January project ɗin gaba ɗaya 0.00 kaza ne. Kun gani, ran 18 kai idan ka zo nan ka gani 0.00 wani abu ran 17 ga wata, amma yanzu gashi yana almost 5 million. Kun gane? To idan ka zo nan gurin ma, nan gurin kuma wajen total supply, token supply, kun gani? To sai nan gurin kuma, sai nan gurin wajen metadata, shi kuma shine ainihin za ka gano codes da aka yi amfani da su. Ka gani, extensions, metadata pointer, ka gani aka ce kamar wannan authority ɗin null, sai wannan su address extensions, gashi nan duk dai wannan yana bayani ne akan me da yacce za a iya updating da wannan smart contract ɗin null, ba za a taɓa iya updating ɗin shi ba, sai dai wancan problems ɗin na top holders da yake riƙe da 50% zai iya sawa project ɗin ya ruguje. Sai nan gurin wajen market, nan gurin wajen market ana duba liquidity ne a nan gurin. Akwai abin da ake cewa idan aka samu wallet da dama ko kuma DEXs da dama suna riƙe da liquidity, wannan yana daɗa nuna alamar tokens yana da kyau. Yanzu idan muka dubi wannan tokens ɗin, na farko za mu ga wallet ta farko ita ce PumpSwap. Kun gane, Pump.fun AMM ita take riƙe da liquidity ɗin, sai Meteora. Kun gani? Wanda idan ka zo kana duba tokens, yana da kyau ka duba ka ga liquidity ɗin shi, ba a iya DEX ɗaya aka kulle liquidity ɗin ba. Ba ma irin in tokens ɗin ya tashi sosai. Wanda wannan tokens, wannan liquidity ɗin da aka ba aka kukkulle a wallet, normal traders ne suka je suka kulle domin su ringa samun reward. Kun gane? To bacin ka gama duba nan gurin, sai ka zo nan gurin, gashi nan gurin, nan gurin rug checker, social channels ɗin nan. Za ka iya ka buɗe wannan project ɗin ko a Gecko Terminal ko a Bird Eye ko a shauransu. To yanzu bara mu yi amfani da Gecko Terminal, gashi, sai mu buɗe wannan project ɗin a can, domin nan gurin kuma kana buɗe shi za ka iya ganin yauwa, ka gani, mun riga da mun buɗe wannan project ɗin a Gecko Terminal. Yanzu na farko ga audit score ɗin shi 99%, holders 3,000, market cap miliyan 5, liquidity volume 24 hours, age 4 hours, gashi. To na farko abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin security, sai ka duba security menene anan abin da ake duba, su bundles analysis da shauransu, saboda wannan gurin na Gecko Terminals suna yin bayani akan bundles ba tare da me mutum sai ya jira ya yi amfani da wasu bayanai na can. Ba tare da mutum ya zauna yana dubawa yana scanning ba, za ka iya ko dai ba sai ka yi scanning. Ok, Ok, ba sai ka yi scanning, ba sai mutum ya yi scan. To ka ga yanzu wannan, ka gani, new pool less than 24 hours, GT internal security babu, ba su assessing ɗin shi ba. Ok, yana zuwa. So nake yi na nuna muku yacce za ku bi domin ku gano. Ok. Ok. Sai ka zo nan wajen address, za ka iya. Ok, da ana duba bundles fa a nan gurin, ina ga na mance. Ana iya a duba bundles a nan gurin address, yawwa. Ok, ba nan ba ne ba dai, still ba nan gurin ba ne ba ake iya a duba bundles. Za ka iya nan scan with this pool, Rugcheck, Token Sniper, Quick Intel, quick. To duk za ka iya nan gurin kowanne ka buɗe shi a nan gurin, ko kuma ok, Finance, za ka iya buɗe shi a Finance. To yanzu bara mu gwada a misali mu buɗe shi a Finance. Da ba na son bidiyon ya tsawo, amma mai wannan bidiyo ne wanda yake da ilmantarwa sosai. Finance za ka iya ka yi scanning ɗin shi a Finance bot, ko kuma ok, gashi mun dawo cikin Telegram. Za ka iya kai scanning ɗin shi a Finance bot, gashi nan, ko ka yi scanning ɗin shi a TTF bot domin ka gano me ake nufi da bundles analysis. Kun gane? To yanzu wannan shine yacce ake amfani da waccan Solscanner. Kun gane? Solscanner Blockchain Explorer domin gano dukkan wasu hidden issue akan wannan abubuwan, saboda wannan karatu ne mai muhimmanci. Sannan ku bibiye mu a bidiyo na gaba, insha Allahu akwai karatu akan yadda za ka nemo AI signal masu kyau akan Binance Smart Chain.